Haka yayin da mutum ya ga tsanani a cikin rayuwarsa, ko menene ya dame shi, damuwar zuci, mutum ka lizimci istighfari. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wanda ya lizimci istighfari, Allah zai sanya masa yayewa daga dukkan kunci, kuma ya azurta shi ta inda baya tsammani, ya azurta shi ta inda baya tsammani. Saboda haka mu lizimce shi da yawa. Haka yayin da mutum ya ga tsanani a cikin rayuwarsa, ko menene ya dame shi, damuwar zuci, mutum ka lizimci istighfari. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wanda ya lizimci istighfari, Allah zai sanya masa yayewa daga dukkan kunci, kuma ya azurta shi ta inda baya tsammani, ya azurta shi ta inda baya tsammani. Saboda haka mu lizimce shi da yawa. Haka yayin da mutum ya ga tsanani a cikin rayuwarsa, ko menene ya dame shi, damuwar zuci, mutum ka lizimci istighfari. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wanda ya lizimci istighfari, Allah zai sanya masa yayewa daga dukkan kunci, kuma ya azurta shi ta inda baya tsammani, ya azurta shi ta inda baya tsammani. Saboda haka mu lizimce shi da yawa. Haka yayin da mutum ya ga tsanani a cikin rayuwarsa, ko menene ya dame shi, damuwar zuci, mutum ka lizimci istighfari. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wanda ya lizimci istighfari, Allah zai sanya masa yayewa daga dukkan kunci, kuma ya azurta shi ta inda baya tsammani, ya azurta shi ta inda baya tsammani. Saboda haka mu lizimce shi da yawa.